Wasa da rai kashi na 15. Da salama suka shiga, babu kowa a falon. Haka yasa zai tura ƙofar haɗe da saki. Nusi bata tsaya jiranta ba, ta shige ɗaki. Bayan ta zai tafi, bayan ta rufe ƙofar. Ƙarar saukar ruwa ta ji a banɗaki, haka ya tabbatar mata da cewar ta shiga wanka ne. A bakin gadon ta zauna tana jiran fitowarta, bata wani daɗe ba ta fito ƙirjinta ɗaure da tawul. Ita ma miƙewa ta shiga wankan, kayan jikinta ta cire haɗe da ijiye su a inda take ijiye kayanta masu datti. Wankanta ta fara, tana jin wani warm water da ke sauka a jikinta, tana jin daɗin sa. Rintsa idanunta ta yi tana jin saukar ruwan, fuskar Jalal take gani. Yana mai sakar mata murmushin nan nasa mai ɗauke da hankali. Kuma tuno lokacin da ya riƙe hannunta yana murzawa, don nan da nan ta ji tsigar jikinta na tashi. Da sauri ta buɗe idanunta tana sauke numfashi, murmushi ta yi wadda ita kanta bata san ta yi ba, tana mai shafa fuskarta. Sauri sauri ta yi wankan ta fito. Hango Nusi ta yi tana kwance har yanzu da towel ɗin a jikinta. Ta baki ta yi ta nufi gaban mirror, mai ta shafa ɗaya da ɗan goga turare a jikinta. "Ba za ki tashi ki sa kaya ba?" Ta tambaya tana mai nufar wardrobe ɗin. Zama Nusi ta ce, "Har yanzu ban dawo daidai ba ba ne wallahi. Na tsorata sosai." "Ke kika tsorata ko ni?" Tana mai zaro wani silky smooth sleepy dress ash color. Gajeren wando ne sai riga kuma armless irinsa ta zaro ta wurga wa Nusi, amma shi ɗin baƙi ne. Miƙewa Nusi ta fara sanya kayan. "Amma Zi, ya aka kika bar gun? Dan a lokacin da sojojin nan suka shigo ban ganki ba." Waro ido Zee ta ce, "Sojoji? Dama sojoji ne suka zo wajen?" "Eh mana, dama baki sani ba ne? Ina kika je to?" "Muna zaune da wannan prince ɗin aka kira shi a waya. Ban ji me aka ce masa ba, kawai ya riƙe hannuna muka fito." "Lalle Zi, wato tafiya kika yi kika bar ni ko? Wato ni kam ko oho, tunda ke kin tsira," ta faɗa rai a ɗan ɓace. "Haba Nusi, ta ya za na tafi na barki bayan na sanar da ke yanda aka yi? Ni fa ban ma san suwa suka zo gun ba. Ya dai ce min escaping zami. Ni ban ma fahimci zancen nasu ba wallahi." "Kin kyauta ai, don wallahi a motar sojoji aka saka mu." "Police ko sojoji? Na ga irin wurin da aka ce police ne suke zuwa ai." "Ni ma dai na yi mamakin ganin su, amma alamu ya nuna akwai wanda suke nema ne. Shi yasa ma ya ce a bar mu. Kuma fa Lieutenant AM ne fa da kansa ya zo wurin." Ta faɗa a daidai sannan ta gama sanya kayanta ta zauna tana mai kallon Zee ɗin. Da ita ta gama, "Waye shi ɗin?" "Yayan Nana Khadija Mustapha Maidi ne fa." Ta baki ta yi, "Ke kika san su." Ta nufi hanyar fita. Kallonta Nusi ta ce, "Ina kuma zaki?" "Kicin, yunwa nake ji." Bata tsaya jin me za ta ce ba ta yi ficewarta. Ruwan tea ta ɗaura, kana ta ɗauko ƙwai guda shida ta tafasa. Tafasa ta yanka albasa da attarugu ta sanya seasoning, kana ta soya su ta ɗaura akan plate. Ruwan na tafasa ta haɗa tea mai kauri cup 2 ya sha madara da Bournvita ta ɗaura akan ɗan madaidaicin tray ta shige musu da shi ɗaki. A kawai ɗan madaidaicin table ɗin da yake ɗakin nata tana kallon Nusi ta ijiye da ke latse-latse ta ce, "Wai jira kike na ce miki ki zo mu ci abinci?" Ta tambaya tana mai kafa kofin tea ɗin a bakinta. Miƙe hannu ta tana zauna a gefenta ba tare ta ce mata ƙala ba. Cin abinci suke babu wanda yake magana, sun ɗauki kusan mintuna 10 haka Nusi ta yi gyaran murya ta ce, "Amma kin san na yi mamaki sosai?" Zee sai da ta kurɓi shayin kana ta ce, "Mamakin me kenan fa?" "Da wai Prince ne ya dawo da ke har gida." "To me abin mamaki a nan? Taimako na fa yayi. Baki san Yarima Jalal ba ne. Girman kansa ne tsiya ne da shi. Ni fa tunda nake ban taɓa ganin shi yana dariya ko magana da mace ba. Amma ke fara dariya yake miki. Bayan hakan ma kuma ya riƙo hannunki ya taimake ki." Kawai Zee ta ce, "Kin san shekara nawa ne da sanin sa?" "In sai kin faɗa." "Shekaru 3 kenan. Lokacin ne ya dawo da ƙasar nan daga ƙasar waje nake ta so mu yi mu'amala da shi. Amma ya ƙi bani haɗin kai. Ke in takaita miki ma ko kallo na baya yi. Sai daga baya na fahimci cewar abokin Hamza ne da muka ji wani club na ga sun rungumi juna. Tun daga nan na san na rasa shi kenan." Dariya ta yi ganin yadda lokaci ɗaya Nusi ta zama abin tausayi, kamar za ta yi kuka ta ce, "Ke fa kika ce na da girman kai. To me zai sa ki tada hankalinki a kansa?" "Ba za ki gane ba ne. Abdullahi ƙarshe ne, ga kyau ga kuɗi ga sarauta." "Ban gane sarauta ba." "Dan sarkin garin nan ne fa." "Da Allah da gaske kike ko wasa?" "To da ƙarya zan miki?" Murmushi kawai ta miƙe da ta tattare plate ɗin ta fita. Wai me yasa duk wani abu da nake so sai Zainab ce take samu? Ko da yake Abdullahi ya fi ƙarfinta. Ya fi ƙarfinki, na san ma ba ƙara haɗuwa za ku yi ba. Ta ƙara shi tana murmushi. Miƙewa ta yi ta kwanta, Zina kai kwanuka kicin ta dawo ɗakin. Shimfiɗa sallaya ta yi ta yi sallar nafila tukunna, bayan tare da kashe wutan ɗakin ta yi ta bar bedside lamp ɗin da ke ba haske sosai ta yi kwanciyar ta ita ma. Ba ya barci awon gaba da ita. Nusi ko sai da ta yi caɗin dare da ta saba da samarinta kana ta ije wayar ta yi, ba daɗewa ita ma barci ya ɗauke ta. Jamil driving yake so, lokaci zuwa lokaci yake waigawa yake yana kallon Jalal. Jalal da ke ankare da shi ce, "Faɗi maganar da ke bakinka. Menene kake ta kallo naka? Bashi ko tara? Ai dole na kalle ka. Me kake nufi da yarinyar nan? Allah ya sa dai ba wancan ko kake so ka ɗana mata ba." Murmushi ya ce, "Wai me ka ɗauke ni ne?
Kawai ta burge ni ne, bayan wannan kuma babu komai. To Allah ya sa. Daidai nan suka isa gida. Hon ya danna a gate ɗin masarautar da sauri aka miƙe ya wangale musu gate ɗin. Hancin motar ya danna cikin gidan. Dare ne amma ko ina haske, hatta allura zaka iya ɗauka a wajen. A parking lot ya parking motar. Jalal bai tsaya jiransa ba, yayi gaba abinsa. Sai da ya ɗan rufe motar kana yayi bayansa. Jalal na sanya kafarsa a cikin falo ya saki murmushi. Jamil da ke tsaye a bayansa ya ce, "Lafiya kake murmushi kai kaɗai?" Yana mai ɗan lekowa yana kallon fuskarsa. Lafiyar ce ta sanya yarinyar nan tana da saurin kai, amma zan gyara mata zama nan ba da daɗewa ba. Ciyar rashin fahimta Jamil ya ce, "Wace yarinya kenan?" "Hafsa," ya faɗa ya fara hawa stairs ɗin. Da ɗan sauri sauri Jamil ya bi bayan sai, "Me kake nufi? Me Hafsa ta yi kuma?" Tsayawa yana kallon Jamil, wannan shu'umin murmushin nasa yi, tana cikin part ɗina. Baki a buɗe ce, "Wai wa ya sanar da kai? Ni fa wasu lokutan kana bani tsoro wallahi. Ka kwantar da hankalinka mutumina, ka san dai ba zan taɓa shirin kai ba ko?" "Na sani, amma ya aka yi ka san Hafsa na ɗakin bayan tare muka shigo da kai yanzu?" "Baka yarda ba ko? Mu je ka gane wa idanunka to." Ya ci gaba da tafiyarsa. Yana turo ƙofar suka hango ta zaune akan one seater, har bacci ya sace ta. Da gani ma baccin wahala take saboda kwanciyar bai mata daɗi ba. Murmushi Jalal ya ce, "See, ba na faɗa maka ba?" "Ikon Allah, but how?" Murmushi Jalal ya ce, "Ka je ɗayan ɗakin ka kwanta sai da safe. Ni fa shigowa ne na maka sai da safe. A daren nan zaka fita, dalla malam ka je ka kwanta." Ya nufi ƙofar bedroom. Jamil ya ce, "Ita kuma fa, what will you do with her?" Yana mai kallon Hafsar. "Just go kai kam." Ya yi shigewarsa ɗaki. Jamilu kuwa ɗan jim yana kallon ta cike da tausayin ta, girgiza kai kawai ya ficewa ya shige ɗayan ɗakin da yake wajen falon. Shi ma room and falo ne, ko ina kalkal da shi. Yana shiga bedroom ɗin ya nufi ya faɗa kan gado, ba addu'a ba komai, ya kwanta kamar kayan wanki. AM kai tsaye gida nufa, yana tunanin ta yadda zai bullo wa lamarin wannan empire ɗin. Har ya isa gida bai samu mafita ba. A falo ya tarar da momi tana kallon TV, dan dagowa kai ta jin sallamarsa. Miƙewa ta haɗu da amsa sallamar tasa. "Mummy, ba baki bacci ba?" "Ta ya zan yi barci yan bayan baka dawo ba? Kai na zauna jira ai." Murmushi ya saboda kullum haka take, in dai ya fita ba za ta kwanta ba har sai ta ga dawowarsa. "Haba mummy, yanzu fa ni fa ba yaro ba ne, ya kamata ki daina damun kanki a kaina." Murmushi ta ce, "Kai yaro ne a wurina har abada. Kashe tibin nan sai da safe." Ta fara taka. Kallon kafan ta ya ga tana ɗan ɗingitsa, ya ce, "Mum, kafar ne? Yana kamar kina ɗingishi." "Eh wallahi, yau tun safe na tashi da ciwon." "Kuma shine baki sanar da ni ba?" Ya faɗa kamar mai shiryan kuka. Murmushi ta yi irin nasu na manya. "Na ji sauƙi, kar ka damu." Ta ci gaba da tafiyar. "A'a, gaskiya za mu je asibiti gobe idan Allah ya kai mu." "To Allah ya kai mu." Ta sani tun da ya ce za su je ɗin ba zai ƙyale ta ba har sai sun je ɗin. Ko kaɗan baya wasa da lamarinta. Haka yasa take matuƙar ƙaunarsa. TV ɗin ya kashe haɗe da haurawa ɗakinsa. Jalal tsaye akan Hafsa ya sauya kaya zuwa PJs, da alama wanka ya yi. Murmushi ya fara tashinta a hankali yana kiran sunanta. A hankali ta ware idanunta ta sauke su akan shi. Murmushi ta sakar mishi tana miƙa, shi ma ya maida mata murmushin. "Ka dawo?" Tana mai gyara zamanta. "Eh, na dawo, dare yayi, tashi ki koma side ɗinku." "A ni gaskiya tsoro nake ji." Tana mai turo baki. "To kwana zaki a nan ne?" "Eh, gaskiya ni kan kwana zan yi." "Lallai yarinyar nan baki da hankali," ya ayyana a ransa. A zahiri ko ce ɗaura fuska yayi kamar ba shi bai ce, "Tashi ki tafi, nace ko na saba miki." Ya faɗa babu wasa a fuskarsa. Ai kuwa miƙe ta da sauri baccin ya watsi, ta ce, "Don Allah ya Prince, ka raka ni part ɗinmu, ka san fa an fara sace mutane a masarautar nan. Ina tsoro gaskiya." Wato maganar ta fara fita. Dole na san abin yi. A zahiri kuma ce, "Mu je." Ta yi gaba yana biye da ita. Faɗin Ummi suka nufa, ba su kai ga isa faɗin ba wata ƙatuwar kuliya ta bayyana a gabansu. Jikinta fari da baƙi, tana wani irin kuka. Idanun kuliyar blue ta yayi tsaye tana kallon sa. Har tsalle ta faɗa jikin shi tana faɗin, "Na shiga uku." Ta kuma sakin wani ƙara haɗe da ƙanƙame shi da dukkan ƙarfinta. Murmushi Prince yayi yana kallon kuliyar ido cikin ido kamar da kuliyar ke kallon sa. Bambare ta a jikinsa haɗe da dafe goshinta, nan take ta sulale ta faɗi a ƙasa sumammiya. "Ka bayyana kanka tun kan na illata ka," Prince ya faɗa da wata iriyar murya. Kuliyar kallon sa kawai take tana kuka. Ran Prince ya kai ƙwaƙwalwar ɓaci, nan da nan ta fara sauyawa zuwa wata irin dabba, ni kaina na sai da na tsorata. Nan take koma shi ba kare ba kuma ba damusa ba. Wata irin halitta ya koma, jikinsa baƙi ƙirin, idanunsa sun koma yalo, sai ɗan ɗigon baƙi a ciki. Haƙwaransa suka canza suka koma dogi biyu na gaba sun fi kowanne tsayi kamar na vampire. A hankali ke taka ya gaba yayi baya. Kuliyar bai ankara ba sai ya danne ta haɗe da riƙe mishi wuya. Nan da nan ya ɓula wuyar kuliyar. Yana ganin haka ya wurgar da shi a gefe. Nan take kuliyar ta canza zuwa siffar mutum. Shi ma na ganin haka ya riƙe ɗaya koma Jalal ɗinsa ya nufi kan mutumin. Da ƙafa ya taka wuyar mutumin, shi ko numfashinsa kamar zai ɗauke. Sai tari yake na ƙoƙarin ƙwace kansa. Amma ina, Jalal ya fi ƙarfinsa. "Wa ya turo ka?" Ya tambaya a tsawace.
Kuma da wata iriyar murya mara daɗin ji. Ganin mutumin na sanya magana ne ya sassauta rinnewar da ya masa tare ya ta yi masa. Tare mutumin ke kamar zai sheƙa. Murmushi na ga mutumin ya yi ɓat ya ɓace. Nosh Jalal ya kai wa iska ya furta, "Who is he? Wa yake son ganin bayana?" Ganin ba mai bashi amsa ne nufi inda Hafsa take. Ɗaukar ta yayi ya lumshe idanunsa, amma ga mamaki na ga sun ɓace. Bai bayyana a ko ina ba sai a ɗakin ta. Ajiye ta yayi akan gado, ya juya ya fice daga ɗakin. Tafiya yake hankali kwance na taku kamar wanda yake tsoron kar aka taka ƙasa ko kuma ƙasar zai ji ciwo ne. Faɗin sai nufa, yana shiga bedroom ɗin sai ya nufa. Banɗaki ya nufa ya sakar wa kansa ruwa ya fito ɗaure da tawul a jikinsa. Kan gado ya faɗa ya kwanta haɗe da rufe jikinsa da duvet ba tare da ya sa kaya ba. To, asuba ta gari, Prince Jalal. Washe gari. Misalin ƙarfe 8 na safe Zainab na hango akan sallaya da alama ta jirar sallah ne, yayin da Nusi ke kuma kwance tana ta sharar baccinta. Bango ƙofar da aka yi ne sanya Zee ta yi saurin ɗago kanta a razane ganin mama hankali a tashi. Zee ta miƙe tana, "Mama, lafiya kuwa?" Zainab, fito fito, jikin babanku ya tashi. Bata tsaya jin sauraron maganan ba ta fice da gudu kai tsaye ta shige ɗakin baban. Akan gado ta hango shi sai tari yake, da sauri ta nufi inda yake ta dafa shi. "Sannu baba." Sannu take ta jera masa. "Na shiga uku," ta furta da ƙarfin gani. Jini na fita daga bakinsa. Mama da Nus ne suka shigo tare su ma hankali a tashe. Da gudu sai fita ta kira mai gadi da taimakon sa suka sanya baba a motar. Zai tsabagen ruɗaya ma ta manta cewar bata wani iya motar sosai ba. A haka ta ja motar suka wuce suka nufi FTH Gombe. Nusi da ke gaba a wurin zamar mai zaman banza sai Salat take. Mama kuwa na baya da baba. Kanshi ta tsaura a cinyarsa sai furta sannu sannu malam take masa. Gudu take sharara akan titi ba ta ji ba gani, hankali a tashe. Ko da ta zo bakin gate ɗin asibitin bata tsaya karɓan card ba ta shige da gudu. Security na dakatar da ita, bata bi ta kansu ba. Emergency ta nufa tana kwala kiran sunan nurse. Da gudu nurses biyu suka zo da gadon maras lafiya suka ɗaura baban akan gadon maras lafiya. Kai tsaye emergency room aka kai, aka yi ashi aka yi sa'a likita da ya masa tiyata ne ya karɓe shi. Kasantuwar ya san cutar tashi haka ya sa bai ɓata lokaci bai fara bashi taimakon gaggawa. Zai duk ta fice daga hayyacinta ta yi kai kawa take ta yi tana Safa da Marwa. Nurse ce ta riƙo ta, "Dan Allah zai ki zauna ki kwantar da hankalinki dan Allah." "In kwantar da hankali na fa kika ce? Kina ganin baba yana cikin rai ko hannu yana cikin rai a hannun Allah? Ta yaya za a yi na kwantar da hankali na? Na sani kuma zai samu lafiya insha Allah, ki daina da hankalinki ta da hankalinki Zee." Zee gabaki ɗaya ba ta ma jin abin da take faɗa. "Ƙyale ta Nusi, haka take idan ta ga ciwon babansu ya tashi, zo ki yi zaman ki kawai." Mama ta yi maganar jiki a sanye. Ina mama ta ce Nusi ta ɗin wuri ta samu ta zauna a gefen mama. AM. Sai da suka yi breakfast ya matsa akan sai sun zo asibitin. Murmushi mami ta ce, "Bari je ki ɗauko min mayafi na idan son ya fara maitar nan nashi baya ji kuma baya gani." Miƙa princess ta ce, "Mummy, ni ma fa zan bi ku." A shagwaɓe ta yi maganar. A hararta AM yayi. Buga kafa ta fara, "Ayya mummy, ya'yan fa ya harare ni." "Ƙyale shi, maza ɗauko min mayafi na yi sauri." Sai da ta yi masa galo tara sama da gudu. "Yarinya, zaki zo ki same ni ne." Murmushi mummy je dan ta ga abin da princess ɗin ta yi mishi. "Bari na fito da motar." AM ya furta ya yi ficewarsa. Da sauri yayi princess ta fito hannunta riƙe da mayafin momin ta miƙa mata. A tare suka jera hankali momin ke taka saboda ɗan zaman da ta yi gwiwarta ta ɗan riƙe. Har entrance na falon ya faka motar da sauri ya fito ganin momi ya buɗe mata baya ta shiga ta furta, "Allah ya albarka." A murmushi yayi da amsa da amin. Turo baki princess ta yi ta ce, "Momi ni fa?" "Ke ma Allah ya miki albarka." Murmushi ta buɗe gaba ta zauna. Sai da ya bari ta zauna kana ya kama bakin ta ya murɗa. "Ni sa'in ki ne?" Yar karamar ƙara ta saki. "Wallahi kika mun kuka sai na sa wuƙa na yanke miki baki." AM ban san cin zalai, sakar min bakin yarinya. Turo baki shi ma yayi kamar yadda princess ɗin ta ce, "To mummy, baki ga abin da take min ba ne?" Dare mummy ta ce, "Allah ya shirya mun ku. Mu je dan Allah kar mu makara." "Ai mummy, na riga na yi booking komai, na miki booking appointment, muna zuwa zai duba ki." "Duk da hakan dai mu je, ka san fa ba san asibiti nake ba fa." Ki yawan motar suka nufi gate ɗin. Mai gadin ne ya buɗe musu gate yana ɗaga hannu, "A dawo lafiya." Allah ya sa ya furta haɗe da zuge glass ɗin sama suka fice. Tuki yake hankali don ya sani sarai idan ya fara gudu mummy za ta yi ƙorafi. Lokaci zuwa lokaci yake kallon princess da ta yi shiru ta turo bakin nan nata ita ala dole an ɓata mata rai. Riƙo hannun ta yi, "Haba my princess, mai fushi kike da yayan naki?" Sake turo baki ta yi bata ce komai ba. "Kin yi shiru. To ya ba kai ba ne ka murɗa min baki na kuma da zafi fa. Idan ma ba dan ki ji daɗi ne miki ba. Horo ne bakin da ya mun gwalo na murɗa." Dan waigowa ta ce, "Mommy, kina jin sa ko?" Dan ɗagowa mommy ta yi tana latsa da ta yi ta ce, "Kin ga ƙyale ni kun fi kusa." Dariya yayi har ya ɗan dimple ɗinsa ya ɗan lotsa. Fuske hannunta ta yi tana matsar kwalla. "I'm sorry, I'm sorry, ba zan sake ba. Wallahi idan kika ɓata rai sai ki kama da dodoniya." Murguɗa baki ta ce, "Eh ɗin, idan ma ka zagi halitta ta.
Kanka ka zaga tun da kamannin mu ɗaya. Eh, amma na fi ki kyau ai. Wallahi na fi ka. Girgiza kai Mummy ta yi tana hamdala a zuciyarta da Allah ya bata ‘'ya'ya masu ƙaunar junansu duk da tazarar shekaru da ke tsakaninsu, amma hakan bai sa ya ƙi jan ƙanwarsa a jikinsa ba. Wani dogon numfashi ta saki a tare suka juyo. "Mummy, lafiya?" Suka furta suna kallon ta. "Lafiya lau. Kai da Allah, focus on driving da kake." Juya ya ci gaba da driving ɗin suna hira saman sama da suka isa asibiti. Masu saurare, zan dakata nan, kar ku manta ku yi subscribing kuma na liking mu haɗa page na gaba.